أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Arba'un Hadis wanda muka fara karatun shi. Muna fatan Allah ya sa abubuwan da muke karantawa a ciki su amfane mu, su amfani masu sauraro. Wannan darasi na yau shine darasi na 26, kuma wanda nake sa ran shine darasi na ƙarshe. Mun gama littafin Arba'un Hadisi insha Allah. Sai dai in mun gamu cikin wani littafi kuma. Dama karatun wato mun fara shi da littafai Sigarul Basti domin ya yi daidai da hankalin masu karatun, kenan masu sauraron karatun, don asalin karatun wato na mata ne da yara da masu kama da su cikin manya wanda ba su yi karatu ba. Shi yasa muka fara da Sigarul Basti. Cikin ikon Allah gashi mun gama Ahalari da Ashmawi da Iziya, gashi yau za mu gama Arba'un Hadisi insha Allah. Karatun yana daidai da hankalin masu shi. Muna fata Allah ya sa ya amfani mu, ya amfane su. Kurakuran da ke gudana ciki muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi yafe muna, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Karatun yau ya daidai da ranar Lahadi, wato 21 ga watan Ramadan, shekara wato hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1440 daidai, wanda ya daidai da 26 wato ga watan 5 2019 miladiyya. Inda za mu tayi shine alhadisul hadi wal arba'una, hadisi na 41. An Abi Muhammadin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, an karɓo daga baban Muhammadu Abdullahi ɗan Amr ɗan As radiyallahu anhuma, Allah shi ƙara yarda da su. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yu'minu ahadukum, ɗayan imanin ɗayan ku bai cika, ɗayan ku bai yin imani cikakken imani, hatta ya kuna hawahu, sai son zuciyan shi ya kasance tabi'an lima ji'tu bihi, son zuciyan shi yana biye ga abin da na zo da shi. Kada son zuciyan shi ya ja shi zuwa ga wasu yaye-yaye wanda manzon Allah bai zo da su ba, bai san su ba, bai yi bayanin su ba, bai bar alamun su ba cikin addini. To wanda son zuciyan shi ya ja shi zuwa ga wannan yaye-yaye, to kenan ba da imani. Mutum ba zai samu cikakken imani ba sai son zuciyan shi ya bi abin da manzo ya zo da shi. Na'am. Hadisun sahihun rawainahu fi kitabil hujja bi isnadin sahihin. Idan muka duba wato a wannan shari'in abin da mala ya ce ma hadisin, ya ce auda Allahu tabaraka wa ta'ala fil insani gara'ida kasira. Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye manuhohi, ƙudurori da yawa a cikin ɗan adam, a cikin zuciyar ɗan adam. Minha, daga cikinsu akwai ma ta dafa'uhu ila fi'il khairi, abin da zai ingiza shi, wani ƙuduri nashi, wani niyya nashi ya ingiza shi zuwa ga aikata alhairi. Wa ukhra, wani ƙuduri kuma nashi, taquduhu nahwa sharri, sai son zuciyar nashi ya ja shi zuwa ga wajen sharri. Wa kasiran ma, so da yawa, ta taƙallabu nafsul musulmi, rayuwar mutum tana, zuciyar mutum wato tana jujjuyawa. Fataratan takunu ammaratun bisu, wani lokaci rayuwar ta zama mai yawan horo da mummunan abu. Wa taratan takunu lawwama, wani lokaci ta zama rayuwa mai zargin kanta. Wa taratan takunu mutma'inna, wani lokaci ta zama rayuwa na tsatsa. Saboda haka wa rasuluna huna Manzon mu a nan tabibun ruhi, likita ne wato na rayuwa, ya sifu lana dawa'a, yana siffanta muna magani, wa yamnahu ilasha, yana ba mu wato magani li hada darra, ga wannan cuta. Faman arada qahara nafsihi, wanda ya niyyar tilasta ma rayuwar shi, ya tilasta ta tabi gaskiya, to fala tariqa illa ittiba'a ma ja'at bihi shari'a, ba da wata hanya face ya tilasta rayuwar shi ta bi hanyar da shari'a ta zo da shi. Wa fiha giza'ul qalbi, a cikin wannan hanya akwai abincin zuciya, war ruhi, akwai abincin rayuwa, wan nafsu, a cikin wato da kuma rai, wal aqli, da akwai abincin hankali, wal jasadi, kuma akwai abincin jiki. Fal qalbu, ita zuciya, ya tadakharu bil aqidati sahiha, zuciya tana tsalkaka ne da kyakkyawar aqida. War ruhu tazmu bil ibadati sadiqa, shi kuma rayuwa tana ɗaukaka da ibada ta gaskiya, ba ta yayaye ba. Fannafsu, rayuwa ko, ta tahazzabu bi akhlaqil islam, wato tana tsabtata da ainihin ɗabi'o'i na musulunci, ɗabi'o'i abin yabo. Wal aqalu yanzuju bit tafkiri wat tafakkuri fi malakutillah, wato shi kuma hankali yana wato nina da ainihin tunane a cikin ikon Allah da ayoyin Allah. Wal jasadu, shi ko jiki, ya ishi fi zilli rahmatillah, yana rayuwa cikin inuwar rahama Allah. Kullu hadhihi audiya, dukan wa'annan magunguna, jama'a rasulul Islami, manzon musulunci ya tara su, fi qaulihi, cikin magana shi da ya ce: la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, ɗayan ku bayin imani cikakke har sai son zuciyan shi ya bi abin da na zo da shi. Falau akhadha al muslimu nafsahu, inda musulmi zai kaskantar da kanshi, wa alzamaha, ya lazimta mata, bi mabadi Islami, da ainihin abubuwa na tushen musulunci, ai bima sha'a bihi rasulu, da abin da manzo ya zo da shi, min aqaidin wa ibadatin wa mu'amalatin, na abin da shahi aqida da ainihin ibadu da kuma mu'amala, na'ima bi hayatin radiya, da sai ya ni'imtu da rayuwa yardadda, wa ja min fitanin duniya, sai kuma ya tsira daga fitintunu na duniya, wata ma'annan nafsuhu, rayuwar shi ta natsu, fala taquduhu, ba za ta ja shi ba, illa ila alkhairi wal amal salih, sai rayuwar shi ta zama natsatsa, ba za ta ja shi ba sai zuwa ga alhairi da aiki mai kyau. Idan muka duba fa'ida da za a samu a cikin wannan darasi, mal ya ce annufusu salasatun, rayuwa iri uku ce. Ammaratun, kenan ammara ita ce wato mai ammara biso, wato mai yawan umarni da mummunan abu. Innan nafsa la ammaratun biso, ya zo cikin suratu, cikin alqur'ani. Akwai lawama, wato rayuwa mai zargin kanta, wato kenan wala uqsimu bin nafsil lawama, shi ma zo cikin alqur'ani. Akwai mutma'inna, rayuwa na tsatsa, shi ma zo cikin alqur'ani, ya ayyuhan nafsul mutma'inna. Na'am. Sai ad-dunya takhda wa ad-dinu ya'sim, wato duniya tana yaudara, in mutum ya biye ma duniya sai ta yaudarai, ta kai shi ta baro. Shi ko addini yana tsare mutum daga lalacewa in ya riƙe shi da kyau. Ya katamilu imanu bi khida'in nafs lish-shari'a, shi ko imani yana cika ne idan rayuwa ta kaskantar da kanta ga shari'a, ta bi shari'a ba ta kauce ba. Abu na gaba, ja annabiyyu bi kulli ma yanfa'una, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da duk abin da yake amfanin mu. Idan muka duba hadisi na gaba na ƙarshe, alhadisu sani wal arba'una, hadisi na 42, an Anas radiyallahu anhu, an samo shi daga Anas, Allah shi ƙara yarda da shi, ƙala ya ce: sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya qulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na cewa, qala Allah ta'ala, kenan hadisi kudusi, Allah madaukakin sarki ya ce: yabna adam, ya kai dan adam, innaka ma da autani wa rajautani, wato baka taɓa roƙona ba kai fata abin da ke wajena, wato muddan kan roƙe ni ta fatan samun alhairin da ke wajena na gafara, Gafartu laka, zan ko gafarta ma, alama kana minka, bisa ga abin da ke wajenka na zunubi komi yawan shi, wala ubali, ba tare da na damu ba. Ya ibna Adam, ya kai dan Adam, law balaga zunubuka, inda zunubanka sun kai yawan anana sama'i, cike da sama, zunubanka har sun cika sama, tsakanin sama da ƙasa, sun masta gafarta ni, sannan kan nemi gafara na, gafartu laka, zan gafarta ma waɗannan zunubai gaba ɗai ba tare da damuwa ba. Yabna Adam, ya kai ɗan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khadaya, inda zaka zo mini da ka cika ƙasa da zunubai gaba ɗai, ƙasa ta cika da zunubanka, sun malakita ni, sannan ka haɗu da ni, la tushriku bi shay'a, ba ka haɗa ni da wani abu wajen bauta, ba kai shirka ba, la ataituka bi qurabiha maghfiratan, da ku na zo maka da cike da ƙasa ɗin nan da gafara, kenan sai gafara ta shahi zunuban. Na'am, shi ma wato rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Idan muka duba sharhin hadisin, mala ya ce yatashallallahu tabaraka wa ta'ala ala ibadihi, Allah madaukakin sarki yana bayyana ga bayin shi, bi sai'ati rahmatihi wa ƙarami afuhi, da yalwar rahamar shi, wato da ainihin wato baiwa ta wato yafewar shi. Fa huwa allazi yaqbalu abdahu idza raja'a ilayhi mustaghfiran ta'iban. Allah shine yake karɓan bawan shi, wato idan ya dawo zuwa gare shi yana mai neman gafara, yana mai tuba. Wa huwa allazi yuhibbu abdahu an yarfa'a yadayhi ilaihi, kuma Allah yana son bawan shi ya ɗaga hannu zuwa gare shi ya roƙe shi bukatun shi. Ya talubul mazida, yana neman ƙari min rizqi, na arziki, wa ghufrani zunubi, da gafarar zunubi. Idan Allah ya ba bawa arziki, wato Allah na son bawan nashi ya ɗaga hannu ya nemi ƙari kuma ya nemi gafara, duka sai yayi mai. Inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mabuwayi mai girma, yaftahu khaza'ina rizqihi, yakan buɗe taska arzikin shi, wa rahmatihi, da rahmashi, li kulli man yad'uhu, ga dukkan wanda yake roƙon shi, wa tadarra'u ilayhi, na kaskantar da kai gare shi. Tun arzikin bai karewa, taska Allah ba ta karewa. Wa mahama balaga al-abdu fi talabihi, duk yadda bawa ya kai matuƙa wajen neman abu ga Allah, wa huwa karimun mannanu, Allah mai baiwa ne, Allah mai baiwa ne, kuma wato baiwa tashi ba ta karewa. Wala tanfadu khada'inuhu, taska Allah ba ta karewa. Wa ma kasurat zunubul abdi, kuma duk yadda ba zunubban bawa suka yi yawa, law mala'atil arda wajabatil fada'a, inda a ce zunubin bawa zai cika ƙasa, zai ruhe daji, wa ada ta'iban, amma ya dawo zuwa ga Allah yana mai tuba, gafara lahu, Allah zai gafarta mai. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kul, ka ga musu kace, ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wanda kun kawa kan ku banna, kun aikata zunubai da yawa, kun yi laifuka, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke kamna daga rahama Allah, ku ce tunda laihin ku yayi yawa ba ku samu rahama Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, ku sani Allah yana gafarta zunubai gaba ɗai in babu shirka ciki. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, rahim ko mai jinƙai. Falau mala al'asi asiya arda kulla khataya, inda mai sabo ya cika ƙasa gaba ɗaya da zunubai, sun masta gafara rabbahu, sanan ya nemi gafara ubangijin shi, wa taba, ya tuba taubatan nasuha, tuba mai kyau, wa nadima, yayi da na sani, alama fa ala, bisa ga abin da ya aikata, wato wa'azzama, yayi niyya, ala adamil auda ilaihi, niyyan ba zai koma ga wannan zunubi ba, wa talabal maghfira, kuma ya nemi gafara, gaira mushrikin billah, kuma idan ba mushriki ba ne, qabilahu indahu min at-ta'ibina, Allah zai karɓe shi ya sa shi daga cikin masu tubabbi a wurin shi. Na'am, wannan ƙarshen sharhin kenan. Mala ce fa'idar da ake samu: babu tauba maftuhun liman istaghfara wa ada ila rabbih, wato ƙofar tuba buɗe take ga duk wanda ya nemi gafara Allah ya dawo zuwa ga Allah. Ma du'a war raja'i yastajibu Allahu du'a, tare da ainihin addu'a da fatan ainihin karɓan addu'a, Allah yana karɓan addu'a.
Ba a son ka yi addu'a kana shakka, ka yi addu'a kana mai tabbacin amsan addu'a, kada ka yi shakka. Sharɗul magfira, wato sharɗin samun gafara, shine nadabun wa taubatun wa istighfaru, da na sani da tuba ta gaskiya da kuma neman gafara. Na'am. A nan za mu dakata, nan ne karatu ya ƙare. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa cikin wannan littafi na Arba'un Hadis, Allah ya sa masa albarka, shi imfani da mu, shi imfani duk wanda suka saurare shi. A kurakuran suna gudana cikin, muna fatan Allah shi yahe muna su, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wannan littafi na Arba'un Hadisi ya ƙare cikin darasi 26. Insha Allah sai mun gamu cikin wani littafi wanda zai bi mu wannan a cikin karatu din ɓangaren hadisi. Dama karatun mun fara shi kamar yadda na faɗa da Sigarul Basti, saboda yi daidai da hankalin masu karatun, su ne mata da yara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.